Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai komi mai kowa, wanda ya nufe mu da saduwa da ku a wannan rana, a wannan gari, a wannan dandali. Ina godiya ga Allah da ya ba ku ikon halartar wannan taro, wannan gangami da mun kai yau, ko da 'yan uwanmu sun kai domin ƙaddamar da yaƙin zaɓe na mai girma shugaban ƙasa. A la'akari da ƙurewar lokaci, zan taƙaita jawabi na. Jawabi na farko, ina son in fara isar da saƙo na jaje ga mai girma gwamnan jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara bisa wayannan fitinoni da suke addabar jihar Zamfara da arewa maso yamma da Najeriya da ma duniya ga baki ɗaya. Kamar yadda kowa ya sani, al'amarin rashin tsaro yanzu ya zama ruwan dare a duniya. Kwanan nan mun ga yadda ƙasar Amurka ta gargaɗi 'ya'yanta da cewa wani abu yana iya faruwa a Abuja, amma cikin ikon Allah sai ga shi ba a shahe sati ba su ma sun haɗu da irin waɗannan matsaloli. Muna fatan Allah ya yaye masu, muna fatan Allah ya yaye muna muma. Abu na biyu, ina son in isar da saƙo jiya na musamman har ila yau mai girma gwamnan jihar Zamfara da mutanen masarautar Ƙauran Namoda da kuma mutanen jihar Zamfara bisa rashi wanda mun yi na abokinmu, abokin siyasa, abokin gwagwarmaya, abokin siyasa na adawa, shine Alhaji Ahmed Sani, wanda aka kira da suna Court. Ina jajanta ma 'yan jama'iyyar adawa bisa wannan rashi da ake. Ina jajanta ma ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da masarautar Ƙauran Namoda da kuma jama'ar Najeriya gabaki ɗaya. Bayan wannan, jama'a, daga abin da na gani yau, to ina da jawabi guda biyu da zan bayar. Na farko, daga abin da na gani ya wakana a yau, wanda kuka karrama ni a matsayin ɗanku mai a ɗaya daga cikin yankoki guda uku na jihar Zamfara. A wannan taro babu Abdulaziz Yari Abubakar, babu girma, amma kowa ya ga abin da ya gudana yau. To ina ganin magana ta riga ta ƙare. Abin da ya rage shine aiki da aka samu ni in jagoranci yaƙin neman zaɓe na Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa, da mataimakin Kashim. Sai shi kuma an rataya mashi nauyin yaƙin neman zaɓe na Wuyansu ya yi kabri, sun isa a buga da su. To yanzu kun riga kun gwada masu wannan al'amari ba haka yake ba. A can baya abubuwan da sun ka gudana, anena kan maciji an ka danne maka kai wasa da bindi. Yanzu kuma ka tono rigima, yanzu ka riƙe bindin maciji, kuma alhali babu wanda an riƙe da kai ne. To don haka ni a matsayina na musulmi da kuma mu a matsayinmu na musulmi, abin ya tanada ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ga kanka. To ina kira ga mai girma gwamna da ya kafa za mu bashi ya zo ya zauna ya tuba, mu yahe mashi, gwamna ka yahe mashi, ya dawo gida a yi tafiya baki ɗaya. Saboda kamar yadda wani ƙanina ya faɗa shekaran jiya, ita kujerar mulki to kamar kujerar aski ce, wani ya hau a yi mashi baba, in ya gama ya sauka, wani ya hau a yi mashi. A yanzu kujera ta gwamnan jihar Zamfara akwai gwamna a kanta. Don haka nan maganan wani yana so ya shigo, daga abin da mun ka gani yau, to ya kamata ya gane cewa wannan kujera akwai wanda yake kanta, kuma al'ummar jihar Zamfara suna da muradi da shi ya ƙara maimaitawa ya gama shekara 4. Idan lokaci ya yi, idan akwai rabonka na ka samu, to sai ka bi hanya da ya kamata ga Allah. In Allah ya baka, to sai a goya maka baya ka hau. Amma yanzu to baka gama dabba ba, baka gama karatu ba, ka dawo makaranta, ka dawo a yi maka training. In wuyanka ya yi kwari, to sai ka hito ka yi abin da ya kamata. Abu na ƙarshe, ni yanzu na tsaya gaban ku ne, ina tsaye, Allah ku saurara. Ina tsaye gaban ku a yau a matsayina, ina tsaye gaban ku a matsayina na coordinator na yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa. Maganar zaɓen sanata, ina son in shaida muku yau. Ta mu yi dukanmu, wanda shi zan fara, shi ne muna godiya ga mutanen Zamfara ta Tsakiya wanda sun ga dacewar ɗan local government ɗin Tsafe mu biyu, jam'iyyar adawa da jam'iyyar mu aka tsayar da 'yan Tsafe local government. An ka tsayar da 'yan Tsafe local government takarar sanata. To alhamdulillahi, ni Kabiru Garba Marafa, Allah ya ara mani rana, na yi sanata na shekara 8. Abokin hamayyata, Allah ya ara mashi rana, ya yi ciyaman na local government, ya yi ɗan majalisa na tarayya, ya yi minista kashi na farko, ya yi minista kashi na biyu. To alhamdulillah, ga tarihi na siyasa, duk wanda Allah ya ara ma rana ya samu wanda mukamai ya riƙa, to ya kamata a ce yana da baya. To ni ina da baya a Tsafe. Lokacin da na shigo na fara siyasa, a ina magana yanzu mu ne an ka ban matakara mutanen Tsafe. So muna muku godiya. Tun da na fara siyasa, mai girma yayana, tsohon minista kuma ɗan takarar sanata, na saka da yara guda uku, na karɓe su daga hannunka. Akwai Aliyu Abu MC, akwai Alhaji Abubakar Abdullahi wanda aka sani da Abu Dokta, akwai Alhaji Sidi Bawa. Wayannan kowa ya sani su ne yarana na farko a Tsafe, kuma kowa ya san kai ma kayi lokacin da kai zama da su. To ni alhamdulillah baya ta yi kyau. Takara ta sanata a Tsahe, to ni na bakka da yarana, da su za ka yi takara. Kai kuma ina son ka hau podium kamar yadda na tsaya yau, ka faɗi yaranka waɗanda kai al'amari kai hulɗa da su a Tsahe, su hito su yi gwagwarmaya, su yi takara da yarana, su kada su. Zaɓe na Tsahe to tsakanin yaranka ne da yarana. Idan kana da wanda ka shuka a ƙaramar hukumar Tsahe wanda ka iya ja da yarana, to don Allah don Annabi na share maku hili da kai da su. Kai, bari ma in ƙarasa maka magana. A cikinsu ma na yaye biyu, na cire Aliyu Abubakar MC, na cire Abubakar Abdullahi, na bakka da Muzakiru Sidi Bawa. Ka hito kai takara da Muzakiru Sidi Bawa. In ka kada Muzakiru, na bar siyasa. Jama'a ku shaida, na aje siyasa har abada, na bata. Sauran local government guda uku na Maru da Bungudu da Gusau, ina son in ƙara godiya gare ku bisa karamci na tsayar da ni takara da ku. Abin da nake so gare ku, ku kuma ku tsaya ku duba ko kuma ku shirya mana debate da ni da yayana, kowa ya hito ya faɗi abin da ya yi da wanda ya rena. Arziki na Allah ne. Allah yake yi ma kowa arziki, ni ban yi ma kowa arziki ba. Amma dai a cikin arziki na Allah ya rayar da wasu sun miƙe sun zama mutane, yau kowa ya san su kuma da su ake yi. Kuma ina fatan nan da ɗan lokaci kaɗan ma ni wallahi daga abin da na gani yau bayana ta yi kyau. A ƙaramar hukumar Gusau ina da ƙanni ga sunan har sun fara kawo cizo cewa su komi sun gayi. A ƙaramar hukumar Maru ina da ƙanni da abokai suna nan sun ishe ni siyasa. A ƙaramar hukumar Bungudu haka. Jama'a, kamar yadda na ce, wannan al'amari na takarar sauran 'yan takara, to kowa ya sani Zannan Bungudu ya riƙa an gani, Sanusi Rikiji ya riƙa an gani. Na abin da ya rage sai takarar mai girma gwamna. Jama'a, ina son ku sani kuma ina son in yi kira gare ku. Hausawa sun ce ba a haɗa gudu da su sakatare. La'akari da yadda mai girma gwamna ya shigo gwamnati da irin ƙalubale da ya samu, to dole sai mu mashi uzuri, mu duba mashi abubuwa da ya samu, sai mu ba shi dama. Ina tabbata muku shekara 4 masu zuwa, bi iznillahi gwamna zai fitar da su doka. Kuma ina son in ba ku misali don ku san ba lallai ba ne abin da na faɗi wai ya zamanto ba haka ba. Jihar Kaduna, gwamna Nasiru El-Rufa'i ya yi shekara 4 ta farko, kusan za a ce babu wani abin da ya na abuwa. Amma a shekara 4 ta biyu, duk wanda ya je Kaduna ya ga abin da an kai Kaduna. Don haka na al'ummar jihar Zamfara, ina son in gaya maku babu shakka gwamna ya yi ƙoƙari na haɗa al'ummar jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar jihar Zamfara a shigo inuwa ɗaya, kuma in Allah ya yarda wannan yunkuri da an kai ba zai zama asara ba. Ina godiya gare ku, kuma bi iznillahi daga nan zuwa sati mai zuwa za mu warware zare da abawa na yadda za mu gudanar da za a wannan yaƙin zaɓe na mai girma shugaban ƙasa da ma na gwamna da sanatoci da 'yan majalisarmu. Ina godiya, ina godiya gare ku, kuma ina fatan Allah kai kowa gidan shi lafiya. Kuma ina roƙon Allah ya ƙara zaunar da jihar Zamfara lafiya. APC! APC! Najeriya! Ban ji.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.